نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhaban da sake saduwa da juna a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Allah ya gafarta malam, da farko mana maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
Akramakallah, kamar da yadda dukkan al'ummar musulmi muka sani ne cewa bayan neman yardar Allah, na daga cikin kuma abin da kowanne musulmi yake kwaɗayi shine ya samu aljanna ko kuma Allah ya tsare shi daga azabar wuta. To kuma malam zai yi amfani da wannan dama wajen faɗakar da mu mecece wuta domin mutum ya nemi tsarinta, mecece kuma aljanna domin mutum ya kwaɗayin samunta.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zaburar da mu aljanna, kuma ya zaburar da mu, ya kwaɗaitar da mu, ya sa mana rai da mu yi aiki da rahamarsa da jin kansa ya samu a aljanna. Domin ba aiki ne yake kai mutum aljanna kawai ba, shi aiki roƙo ne.
Na'am.
Saboda haka Allah yana sa mutane aljanna ne da rahamarsa, amma idan suna yin aiki nuna wa Allah suke suna da kwaɗayi, kuma nuna wa Allah suke suna so, kuma nuna wa Allah suke suna roƙo.
Na'am.
Don wanda ya tashi yana sallah roƙon aljanna yake, wanda yake azumi roƙon aljanna yake.
Na'am.
Bayan ƙaunar Allah da ta cika zuciyarmu da girmama shi, to ba wani abu kuma da muke nema in muka samu yardarsa da girmama shi da muke, to sai kuma rahamarsa da tsoron azabarsa.
Na'am.
Domin dama sai kana ƙaunar mutum kake ma san abin hannunsa, kuma sai kana ƙaunar mutum kake tsoron abin da za ku ɓata da kai da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi fi cancanta a so shi, a girmama shi, a yi kwaɗayin rahamarsa, a ji tsoron azabarsa.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala ya faɗi wuta, kuma ya faɗi abubuwan da za su faru a cikin wuta, kuma ya gaya mana irin asara da za ta samu duk mutumin da ya sakaci har ya tafi wuta.
Na'am.
Allah ta'ala yake cewa man zuhziha anin nari, duk wanda aka nisanta shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka ce shiga aljanna, faqad faz, kai wannan ya rabauta.
Na'am.
Wato duk mutumin da aka ce zo ka shiga aljanna to ya gama rabauta. Kamar da duk mutumin da aka ce tafi wuta to ya gama kaskanta, ya gama gamuwa da azaba, kuma ya gama taɓewa, kuma ya gama asara. Mala Ibn Qayyim ya gaya mana cewa saboda Allah ya kwaɗaitar da mu aljanna ya dinga sa mata sunaye iri-iri, gwargwadon yadda siffofin yadda za a shiga cikin aljannar ko irin siffofin abubuwan da za a gamu da shi na ni'ima a ciki. Allah ya kira ta aljanna, wanda asalin aljanna yana nufin gona wacce take cike da kayan marmari, sannan take da duhu, bishiyoyi sun rufe ko ina, rana ba ta shigowa.
Na'am.
Ƙasa ga ruwa, ga lema, ga 'ya'yan itace, ga danshi, kuma ga rana ba ta shigowa. Sai dai ka ga rana ta tsakanin ganye tana ɗan haskuwa kamar fitila, saboda ni'ima da jin daɗi.
Na'am.
To Allah ya kira ta aljanna ya ce udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna. Ku shige aljanna sakamakon abin da kuke aikatawa wanda Allah ya biyar da rahamarsa ya muku rahama.
Na'am.
Sana Allah ya kira ta darus salami, gidan kwanciyar hankali da nutsuwa, wanda ba fitina, ba rigima, ba kashe-kashe, ba rigingimu, ba hassada, ba keta, ba mugunta, ba bawali, ba bayan gida, ba atishawa, ba mura, ba hamma, ba ɓacin rai, ba damuwa, ba mutuwa, ba baƙin ciki, ba tashin hankali, ba mutuwa, ba tsufa, babu yankwanewa, ba jinin al'ada, ba kuka, duk wani abin da ka san wanda yake damunka a duniya ko menene kankantarsa, to babu shi a aljanna.
Na'am.
Hatta ma wato bayan gida ɗinnan da muke gani ba masai, ba banɗaki, ba a ko gumi za a yi, sai dai kaga almiski yana fitowa daga cikin mutum. Shine alaman kawai ya gama cin abinci ya koshi. To in ya ɗan yi wannan gumin shikenan sai ga almiski ya fito, to sai kuma ciki ya zama fanko kenan. Dan sai an sake dura, sai a sake sabon ɗuri.
Eh, mala aka ce wai abincin ba ci ake ba, wai sai dai mutum ya ji kawai ya gamsu ya
Shi ake mana sosai, ci da baki ma gashi Allah ya fafaɗa za mu ji. To an kira ta Darus Salami. Allah ya ce wallahu yad'u ila darus salami.
Na'am.
Allah yana kiran mutane zuwa ga gidan aminci. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Wani guri yake ta lahum darus salami inda rabbihim, suna da gidan aminci, gidan kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗi mai ɗorewa, da farin ciki mai ɗorewa, da annashuwa mai ɗorewa, da ni'ima mai ɗorewa, da farin ciki mai ɗorewa, da alkhairi mai ɗorewa. Duk abin da yake aljanna na daɗi, to ba a ka maka bil ƙarshen wata, ko ba a cewa an yanke maka, ba a cewa ya ƙare, ba a cewa ga ranar da zai ƙare. Dindindin, in ji Bahaushe, titir, wato ba yankewa.
Ba notice irin na gidan haya.
Babu notice na gidan haya, ba ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, ba abin da zaka nema a ce babu.
Na'am.
Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah shine majibincin su saboda abin da suka kasance suna yi. Allah ya ce a yi sun yi, ya ce a bari sun bari.
Na'am.
Sannan Allah ya kira ta darul khuldi, gidan dawwama, gidan dindindin, gidan titir, gidan da ba fita. Don ka shiga aljanna ka shiga kenan. Allah ya ce udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud. Ku shige ta da aminci, yau shine ranar dawwama. Wato kun dawwama kenan. Shi yasa wani guri yake cewa ata'an gaira majzuz, abin aljanna ba mai yankewa bane. A wani gurin suka ce inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Wato wannan shine arzikin mu, ana shine rabon mu, ba magana karewa. Mun ce ma hum minha bi mukhrajina, ba za a fitar da yan aljanna daga cikin aljanna ba. Shi yasa aka kira ta darul khuldi. Sannan an kira ta darul muqamati, gidan zama. Kasa akwai zama da tashi, akwai zama da fita, akwai zama da rushewa, ko mai gidan ya mutu ko gidan ya mutu. To shi wannan da mai gidan da gidan dindindin ne. Shi sa ɗan aljanna suka ce allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda Allah shine ya saukar da mu a cikin gidan dawwama da falalarsa. La yamassu na fiha nasabu, wato duk wata wahala ba za ta shafe mu ba. Wala yamassu na fiha lugu, da duk wani gajiyawa ko kosawa ba za mu gamu da shi a cikin aljanna ba. Sannan na biyar Allah ya kira ta jannatul ma'awa, wato aljannan makoma. Allah ta'ala ce inda ha jannatul ma'awa, a nan ne jannatul ma'awa take, wato makoma kenan na dindindin wanda ba fita.
Na'am.
Na shida Allah ya kira ta jannatu adinin, wato aljannar da aka shirya ta, aka tanada ta, aka kintsa ta, aka ajiye ta, kawai jira take. Ba wani abu da ba a yi ba aljanna wanda ake jira daga baya a zo a yi. An gama komai, sai dai jaddaduwarsa da maimaituwarsa da sabuntuwarsa. Kamar ka shanya abu ya cika, kana sha abu ne fa yana cika ba, shi kansa wato abu ya kare ka je ka ɗebo shi ma akwai damuwa. Saboda haka yanzu mutum aka ajiye masa ruwa a kofi ko aka zuba masa lemo a kofi, to da ka sha in ka aje kofin sai ga ya kuma cika. Shi sa Allah ya ce qutufa hadaniya, dan itacen ta ma ba sai ka hau sama ba, dan akwai bacin rai ma sai ka hau ma abu ka tsinko. Kawai shine reshen zai yo ƙasa ya zo daidai da hannunka ka tsinka, sannan ba zai maka girma ba yadda zai cika hannunka, ko ba zai kankanta ba yadda ba zai kai ba. Sannan wa qaddaruha taqdira, yadda kake son abu ya kasance haka zai kasance. In ka so ya ƙara girma sai ya ƙara girma, in ka so ya ragu sai ya ragu. Sannan ba za ka zuba abu ya zube ba. A aljanna ba za a ce in kana zuba ruwa a cikin kofi idan ya cika zai zube ba.
Na'am.
Idan ya zo bakin cika to ko kayi ta zubawa haka zai tsaya, saboda ita kanta zubewa ma zai iya ɓata maka guri, to ba zai zuba ba. Kuma in ka sha ka sha ka sha ka sha sai dawo ya cika daidai bakin inda kake buƙata ya ci gaba. To da haka ta karewan ma ya kare ka je ka ɗebo shi ma akwai wata damuwa. To kuma an ce duk wani nau'i na damuwa babu shi a cikin aljanna. La khawfun alaihim wala hum yahzanuna.
Na'am.
Isa Allah ce jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi innahu kana wa'aduhu ma'atiya. Allah ce aljanna wacce take ta alƙawari, wacce Allah ya alƙawarta wa bayinsa a fake ba su ganta ba amma sun aminta akwai ta. Yake cewa alƙawarin Allah yana nan tafi, to alƙawarin ne zai zo ko kuma aje masa.
Sannan na bakwai, Allah ya kira ta Jannatul Firdausi. Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda wannan firdausi ita ce babba aljanna. Wato idan mutum ya shiga firdausi, to ita ce mafi faɗi, ita ce mafi yalwa, ita ce mafi daraja a cikin aljannatai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku roƙi Allah, to ku roƙe shi firdausi, domin ita ce mafi tsada aljanna, mafi ɗaukaka aljanna, kuma burbushinta, rufinta shine al'arshin Allah. Kuma dukkan ƙoramin gidan aljanna ana ba su ne, wato an yi wayarin ɗinsu ne daga Jannatul Firdaus ake kwararo abin da ake turo musu. To in ka je can sama, ka je mahaɗar gaba ɗaya inda ake turo ragowar 'yan aljanna da ba su samu zuwa Jannatul Firdaus ba, to anan za a kai su. Sannan an kira ta Jannatun Na'im, aljannan ni'ima, a guri na takwas. Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Lalle waɗanda wato suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, to suna da aljannan ni'ima wacce za su zauna. Duk wani nau'i na ni'ima, ka suranta duk wata ni'ima, na abinci ne, na abin sha ne, na abin ɗaurawa ne, na surori ne, na ƙamshi mai daɗi ne, na abin kallo mai faranta rai ne, na gidaje ne masu yalwa, da duk wani abu da zaka suranta wanda ake kiransa ni'ima, to akwai shi a wannan gurin. Sannan Allah ya kira a guri tara al-maqamul amin, wato matsayi na aminci. Wato idan mutum ya shiga aljanna ya aminta da daga wani firgici da razani da tsoro da faduwar gaba da firgita da razana da kaduwa da duk wani abu na girgiza allon kafaɗa, duk wani ɗar da zaka ji a ranka, to ka riga ka wuce shi idan ka shiga wannan guri.
Lai sam na ciki.
Amin ya rabbal alamin. Allah ce innal muttaqina fi maqamin amin. Lalle waɗanda suka ji tsoron Allah suna cikin matsayin nan amintacce wanda yake ba towa ba mai canzuwa ba. Sannan a guri na 10 Allah ya kira ta maq'ad sidiqin, wato mazauni na gaskiya. Al'amarin aljanna komai na gaskiya ne, ba yaudara, ba rufa ido, ba su dabaru.
Haka ne.
Ba wani abu da zaka ganshi a sura amma kuma a hakika ba haka yake ba. Babu faci, babu wato renovation. Duk abin da ka gani haka yake. Ba wai gyara shi aka yi ba, ba tsoho ne aka yi masa fenti ba, ba jabu ne aka sa shi a leda ba, ba mara kyau ba ne aka wanke shi aka, a'a, komai original ne, mai kyau ne, ɗan asali ne, kuma haka yake. Babu maleji kenan a gidan aljanna. Duk abin da ka gani to ƙarshe ne. Kuma ba magana rashin quality. Duk abin da ka gani a aljanna mai quality ne, ɗan asali ne. Babu gazawa ko ai wani abu da bai kai ba, ko a wani abin da ba haka ya kamata ba. Kawai aljanna ma abin da yasa ta bambanta saboda mutane sun bambanta Wajen aiki.
wajen aiki.
Bai kamata wanda ya fi ka nafila, ya fi ka sadaka, kun shiga aljanna tare kuma ku zauna a guri ɗaya tare kuma ku sha ni'ima iri tare ba. Saboda haka Allah cikin ni'imarsa da adalcinsa ya wato fifita wasu a cikin aljanna, kamar yadda a wuta ma wani abin da ya na laifi wani ya fi shi ninninkawa. To bai kamata a ce a cikin wuta kuma azaba ta zama bai ɗaya ba. Kamar yadda aiki bai zama bai ɗaya ba, to haka sakamakonsa na alheri ba zai zama bai ɗaya ba. Kamar yadda shi ma laifi bai zama bai ɗaya ba, to shi ma sakamakon laifin ba zai zama bai ɗaya ba. Shi sa Allah ta'ala ce fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, cikin mazauni na gaskiya a wajen Allah wanda shine mai iko akan komai. To shi sa aka kira aljanna saboda komai nata na gaskiya ne, babu cuwa-cuwa, babu rufa-rufa, babu ɓoye-ɓoye, babu wani abu wanda ya kama da wannan.
Ita Firdausi ita ce aka ce maɗaukakiya ko?
Yawwa, Firdausi ita ce maɗaukakiya, ita ce mafi tsada, mafi daraja a cikin wannan aljanna. Shi yasa zaka roki Allah, roki babba. A ƙarshe ko ƙaramin aka baka dai kaga.
Tsira.
Yawwa, amma Allah ba a cewa ko ɗan kaza ne ma ba ni. In zaka roki Allah, ka roke shi da babban masaki.
Haka ne.
Mu cewa muke Allah ya bamu da yawa. Saboda haka tunda mun san me abin ne, ba za mu ɗaya ɗan tsakuro mana ba, a'a, ya bamu da yawa. Kuma kamar yadda wani ya zo yana roƙon aljanna, Allah ina roƙonka aljanna da komai da kaza da kaza da kaza, wani ce a'a, ba haka ake ba. Ka ce Allah ka bani aljanna da duk abin da ke cikinta na daɗi. Kar ka je baka faɗi wani abin ba ko baka san shi ba, ya zama baya cikin abin da ka samu tunda baka roƙe shi ba. Saboda haka mutum ya roƙi aljanna da duk abin da ta ƙunsa, ya nemi tsarin wuta da duk abin da ta ƙunsa na bala'i da tashin hankali da musifa.
Mala, daidai wannan gabar, me zaka ce akan wani zance da matasa haka zaka je suna yi, sai mutum ya ce wai Allah ya bashi duniya, a can lahira wai ko a ina ne ya makale?
Ina, ai bai san lahirar bane.
Wanda bai san abu ba kaga ai sai yadda ya suranta shi a ransa. Amma wanda ya san aljanna, ya san abin da ta kunsa na ni'ima, ya san wuta, ya san abin da ta kunsa na azaba. Lokacin da Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, wannan ya cika ta da kayan tashin hankali, wannan ya cika ta da kayan jin daɗi. Sai kirawo mala'ika Jibril ya ce, je ka ga yadda wuta take, ka ga yadda aljanna take, ka zo ka bani bayani. Allah ya sani, amma yana so ya sanar da mu ta wannan hanyar. Jibril ya je ya buɗe aljanna, ya ga abin da ta ƙunsa na ni'ima, dukkan ni'ima. Ya leƙa wuta, ya ga abin da ta ƙunsa na azaba, dukkan azaba da kashe-kashenta. Ya zo cewa Allah, na ga wuta kuma na ga abin da ta ƙunsa na azaba. Ya ce kuma na ga aljanna, na ga abin da ta ƙunsa na ni'ima. Ba wanda zai ji labarin Allah wannan aljannar face sai ya shiga. Ba kuma wanda zai ji labarin wannan wuta face sai ya tsare kansa ba zai shiga ba. To sai Allah ya lulluɓe wuta da sha'awance sha'awance da san rai da san zuciya da muke ta yi. Aka lulluɓe aljanna kuma da abin da ba ma so na gaskiya, na amana, na tausayi, na mutunci, na rahama, na kyauta, na alkhairi, na jin kai, aka lulluɓe aljanna da su. Aka ce Jibrilu, koma ka ga yadda wutar take yanzu, ka ga yadda aljanna take yanzu. Da ya koma ya ga abubuwan da aka lulluɓe wuta da su, ya ga ɗan adam a ɗabi'arsa ya fi karkata zuwa ga waɗannan abubuwan na san rai, na san zuciya da sauransu. Kuma ya ga aljanna lulluɓe ta da su gaskiya, amana, mutunci, tausayi, rahama, wanda ba kasafai akan samu masu irin wannan halin ba. Sai dawo ya ce kaki, ai wato yanzu abin kuma ya bashi tsoro. Yana ga in dai wannan su ne dalilan da ke sa a shiga wuta, to yana kama ba wanda ba zai shiga ba. In kuma wannan su ne dalilan da suke sa a sha aljanna, to ɗan aljanna ba za su zama da yawa ba. Saboda wutar abubuwan da rai yake so wanda za ka haƙura ka tafi aljanna, ko ka haƙura a tsare ka daga wutan, in ka kula a duniya yanzu ai san rai ne ya fi yawa. Abubuwan da muke na san rai, na san zuciya, na ganin dama kanmu wanda shari'a bata ce mu yi ba, shi ya fi yawa a cikin rayuwarmu.
Sosai.
To wannan kuma shine dalilin da yake kaiwa wutar, kuma shi aka fi yi. Waɗancan abubuwan kuma da suke kaiwa aljanna masu sauƙin yi, zaka ga su ne kuma ake wahalar samun masu siffantuwa da irinsu. Kowa gaggawa yake kuɗi, gaggawa yake samu mulki, gaggawa yake hau sarauta, ba ruwansa da me zai jawo masa tsakaninsa da Allah in ya hau ko in ya samu ko in ya yi, da malaman da talakawan da masu kuɗin da masu mulkin duka, sai waɗanda Allah ya tsare daga cikinmu kaɗan, shine zaka ga cewa ba waɗannan halayen. Amma kusan dukkan mu haka muke, sai wanda Allah ya ji kansa ya masa rahama ya yafe masa.
Haka ne. Malam, ya maganar shiga aljanna mutum da matarsa ta duniya ɗin nan? Wasu sukan ce idan mace haka aka sake ta, mijinta na ƙarshe da suka mutu tare da shi, da shi za su shiga, banda na farko.
To ai sai in sun zama 'yan aljannan baki ɗaya. Saboda shi miji da mata wanda suka zauna a duniya suka yi addini iri ɗaya, dukkansu musulmi ne, kuma suka mutu. To idan an je lahira, ɗayan huɗu za su zama a lahira. Ko duk su tafi aljanna, misali dama duk sun yi aikin aljanna, Allah ya musu rahama. Ko da ku a ce mijin ya fi matar aiki, ko matar ta fi mijin aiki, kamar misali a ce mijin ɗan Firdausi ne, amma matar kuma bata kai matsayin ta shiga Firdausi ba. Ko matar ce ‘yar Firdausi, mijin bai isa ya kai Firdausi ba. To Allah cikin rahamarsa dan kai ya raba su, sai ya ɗauko na ƙasan ya mai da shi na saman, don a faranta ma na ƙasan da na saman rai. Domin ba za ka damu ba idan aka kawo maka matarka inda kake, ko da ko inda kake ya fi daraja. Saɓanin kuma a ce shi ne aka sakko da shi ƙasa zuwa ga matsayin matar. To haka namiji in shi ne a Firdausi, to sai a ɗaga darajar matar ta koma Firdausi. Haka kamar idan mata ita ce a Firdausi, sai a ɗaga darajar mijin ya koma Firdausi. Saɓanin kuma wuta, shi a wuta idan mace da miji suka shiga wuta, Allah ya tsare mu, kama a ce mijin yana darkil asfali minan nari, ita tana sama sama, laifinta bai kai nasa ba. To ba za a ce a jawo ta a maida ita can darkil asfali ba, kuma shi ba za a ce a ɗauko shi a dada shi sama ba, domin kowa an aje shi ne inda ya dace a nan, ba wani wanda za a ƙara ko a ragewa a nan, saboda nan adalci ne. Ita ko aljanna tunda falala ce, ana iya ƙara maka falala, amma ba za a ƙara mutum azaba ba. To wannan shine wato abin da yake so. Idan kuma mijin ya shiga aljanna, matar wuta ta shiga, ko matar ta shiga aljanna, mijin ya shiga wuta, to kaga a nan an ma rabu. Sai kawai ta zaɓi wanda take so aljanna ya zama shine mijinta, ko kuma Allah ya bata zaɓi, ko kuma ya faranta mata da bata wani daban. Kamar yanzu misali a ce mace tana da biyu, Sai ɗaya shiga aljanna, ko da shine na ƙarshen ko shine na farkon, ita ma aljanna ta shiga. To kaga ana ai babu batun lissafin cewa mijinta na farko ko na ƙarshe, wanda suka shiga aljanna tare da su za su haɗu. Amma idan dukkan su 'yan aljanna ne, wato ta yi aure biyu ko uku ko huɗu, saboda haka sai zama na ƙarshen shine ta mutu a hannunsa. To wannan hadisi ya inganta cewa idan sun shiga aljanna su hudun gaba ɗaya mazajenta, to ba sai an tsaya an yi ƙuri'a ko an sake sabon ɗaurin aure ba. Mijinta na ƙarshe wanda ta mutu a hannunsa, to da shi za su tashi, ta ce matarsa.
Kuma da aka ce bayan matarsa da suka zauna a duniya, in Allah ya sa duka sun shiga aljanna, akwai kuma matan aljanna na daban kuma da za a ba mutum. Sai wata ta ce, to ba a kishi kenan a aljanna?
A ba a kishi. Kishi dama ai tsoron ka a cinye maka wani rabo ne. In ka kula, kishi ai abu uku ya sa mata ke kishi. Na farko, abin da suka ɗauka nasu ne su kaɗai, sai wani ya zo ya shiga ciki aka raba biyu. To wannan shine tsoro na farko. Na biyu, tsoron cewa tunda miji ya sake wata mata, to ita kamar yanzu ta yi expire, wato ta gama amfani ko kuma an gama cin moriyarta, shikenan yanzu an canza sabuwa, ba za ta samu kulawa ba kamar yadda take samu a da. Na uku, tsoron cewa wataƙila wannan matar da ta zo ta ta haihuwa, ta ta haihuwa, ta zama ita ce ma mai gida, ta tara ‘ya'ya tili su fi nata yawa, ko duk ta haifi mazaje nata duk mata, ƙarshen an zo rabon gado mai gida ya rasu, a ce wannan ta fi ta samun wato gado mai yawa, tunda su mata suna kaddara kamar mu za mu fara mutuwa mu basu.
A basu ba.
To wannan shine wato dalilan kishi wanda ba sa wuce ukun nan. To aljanna ba waɗannan abubuwan guda uku.
Gaskiya ne.
So da haka in miji kike jin wato gamsuwa, zai gamsar da ke, gamsar da ɗayar, sannan ba matsala. Kuma batun za a mutu babu, za a yi bakin ciki babu, za a haihu babu, duk dalilan da suke sa a kishi ma babu su a cikin aljanna.
Haka ne.
Gudu sukan ce to yanzu kamar matan da su sun mutu ba su da aure, sun shiga aljanna, to ina mazan su suke?
Haka.
Sai a duba wani saurayin ta, misali in tana da wani saurayi a duniya wanda dama tana son sa, shi ma sai shiga aljanna. Kaga shikenan kawai sai ta haɗu da saurayinta. In kuwa babu, to kaga ai insha Allah muna cin aljanna na sai a tattaro a haɗa mana.
Ta zama ɗaya daga cikin matan aljanna.
Ta zama ɗaya daga cikin matan aljanna. Kuma ba ma zama ɗaya daga cikin matan aljanna ba, kamar da malamai suka ce, wato sai ta fi ma 'yan aljannan kyau. Domin ita ta zo duniya ta yi wani wahalhalu. Suka hurul ini ba wata wahala da suka yi, kawai su haka aka halicce su. Ita kuwa ta gamu da wasu matsaloli da siraɗi, ta tsallake da kyar ta tafi aljanna. Saboda haka ita ta sha wahala, sai ta fi hurul inin kyau, sai ta fi su wato morewa, domin ita an An jarraba ta, ta ci jarrabawa.
An jarraba ta.
Su ko kawai haka aka halicce su kawai ba tare da an ɗora musu wani aiki irin namu ba. To shine Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala zai ce wa 'yan aljanna, ya ku 'yan aljanna, sai su ce amsawarka Allah da kuma arzikinka, alheri duka yana hannunka. Yace kun yadda? Yaya ba za mu yarda ba da abin da ka ba mu Allah, ka ba mu abin da baka taba ba wa wani daga cikin halittarka ba. Sai ce in ba ku abin da yafi wannan yawa? Suka ce menene ku yafi wannan? Sai ce zan saukar da yarda ta akan ku har abada, ba zan ƙara fushi da ku ba.
Allahu akbar.
To wannan kalmar ta cewa ba za a ƙara fushi da mutum ba, komai yayi ya wuce shikenan an gama, to ya fi aljannar daɗi, kamar yadda zuwa hadisin Bukhari da hadisin Muslim. Kaga wannan shi ake kira anna'imun nafsi. Mutum ya ji daɗi a ransa. Kaga magana ce aka ga mutum amma mai daɗi. Don ka kula, daɗi ba wai ka ci ne ko ka sha ko ka kwanta ko ka ɗaura ba. Akwai magana mai daɗi, akwai ƙamshi mai daɗi, akwai kallo mai daɗi, akwai murya mai daɗi, akwai abinci mai daɗi, akwai abin sha mai daɗi, akwai kwanciya mai daɗi. Wato shi daɗi abu ne da yake shiga cikin komai. Komai zaka iya jin rashin daɗi, zaka ji wani abun a kunnen ka ba daɗi, ko a harshen ka ba daɗi, ko a hancin ka ba daɗi, ko ka gani da ido ba daɗi, ko ya taɓa ka ko ka taɓa shi ba daɗi. So da haka duk wani abin da ka san ba shi da daɗi, batun ba zai gamu da shi aljanna ba.
To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sa muna da rabo a wannan mafificin gida na aljanna, amin. Duka duka masu sauraro, a nan muka zo ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda malam ya kwaɗaitar da mu abubuwan da suke cikin aljanna, abubuwan da in Allah yadda za mu riska a gidan aljanna. Muna fatan kuma in Allah ya kai mu a shirinmu na gaba, malam ya ci gaba da waɗannan bayanai. Amma kafin sannan, a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, a madadin kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da masu taimakawa wajen ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن